Yau kenan sharhi na musamman za mu kawo muku game da zaman shari'ar wato Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma ake wa laƙabi da Gawuna is coming, wato Gawuna Garo. Sai dai kuma za a iya cewa a wannan shari'a da ake gudanarwa wacce ake saurara a yau, kotun dai an sake samun wani ci gaba duba da yadda aka gabatar da wato shaidu kusan guda biyar daga ɓangaren jam'iyyar ta APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma yadda siyasar jihar Kano ke tafiya. A wannan channel tamu ta Gida Gida na Bas TV. A yau kuma an yi zaman shari'a tsakanin wato gwamnatin jihar Kano mai ci da kuma tsohuwar gwamnatin, ko kuma a ce ɗan takarar jam'iyyar ta APC, wanda yake ƙalubalantar hukumar zaɓen jihar Kano da ma wato ita kanta gwamnatin ta Kano ta yanzu. Wato yadda ke ƙalubalantar zama Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen na jihar Kano. A wancan zama dai da ya gabata, an tabbatar da cewa an amince wato lauyoyi daga ɓangaren jam'iyyar ta APC da su ko kuma su binciki wato na'urar nan ta BVAS da aka gudanar da zaɓen shekarar 2023 da ita, wacce kuma ake tunanin cewa jihar Kano an tafka wato mugun maguɗi da waccan na'ura. Sai kuma zargi na biyu da ake ganin cewa akwai ballot paper wanda babu sunan ma jam'iyyar ta APC a ciki. Baya ga wancan dai kuma, daga wancan lokaci kotu ta sake ɗage shari'a ya zuwa yau wannan rana da aka gudanar da wannan shari'a a yau, wato ranar 10 ga wannan wata na bakwai. Kuma dai a yadda shari'a ta gudana, jam'iyyar ta APC dai ta gudanar da wato kawo a mana wato biyar, wanda kuma daga sauraron wannan shaidu ne aka sake ɗage wannan shari'a. Akwai dai magana cewa za a kawo ta bidiyo wanda ake ɗauka lokacin da ake gudanar da zaɓe, wanda ake ganin cewa wata hujja ce babba da jam'iyyar APC ta jihar Kano take ganin cewa shin Gawuna ka iya dawowa kan wannan kujera ta Abba. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa wannan shari'a ba lalle ne ta samu nasara ba. Duba da yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya ba da Nasiru Yusuf Gawunan wato tazarar ƙuri'u sama da 100,000 da wani abu. Wannan yasa ake ganin cewa ko da an samu kurakurai.